والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Alhamis, 16 ga watan Ramadan, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2026, a wannan unguwa mai albarka na Dogon Ward, yankin Arjime, kusa da gidan marigayi Alhaji Lawan Mai Gadaje, a wannan masallaci mai albarka wanda muke tafsirin wannan sura. Da jiya mun gama da labarin koyar da Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana yadda 'yan aljanna za su kasance da kuma bayanai da suka gabata. Akwai tambaya ne ko za mu ci gaba da karatu? Za mu yi karatu kamar na minti 30 haka insha Allah, mu tashi saboda mun ɗan fara a makare. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Allah Maɗaukakin sarki bayan an gama ya gama bayani akan fuskokin da ranar tashin alkiyama za su ga Allah Maɗaukakin sarki, wadda waɗannan su ne muminai. Sai aka ɗauko bayanin kishiyoyin muminai kuma su ne wadda ba su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wujuhun yawma idhin basira, akwai wasu fusaku wanda ranar tashin alkiyama za a gansu suna cikin damuwa, za a ga fusaku suna cikin wani irin yanayi mai wahalan gani ranar tashin alkiyama, wadda wa'annan mutanen tazunnu an yuf'ala biha faqira, su kansu sun san abin da za su samu, sun tabbatar da cewa to fa sun halaka, su kan ba inda za su shiga sai dai kawai wuta. Haka za a fassara mu, kawai su wuta za su tafi saboda babu wani mafita. Sun ga babu wajen saka tsinke, babu wani alaman wani abu mai suna wai rahama, babu, ba za a samu wannan abun ba. Kalla idza balagati taraqi. Wannan ana magana ga lokacin da za a mutu, wanda zai mutu ‘yan uwansa suna nan. Akwai lokacin da ake cewa mutum ya zo gargara, ma'ana a wannan lokacin abin da zai faru shine ransa ya zo wuya, za a ce rai ya tafo wuya, ana gani an san wannan fa kawai kalas, kwana ya ƙare. Duk wanda ya gansa za a ce wannan yana tahdir. Tahdir shine alamomin mutuwa sun tabbata a gare shi. Wanda alamomin mutuwa suka tabbata a gare shi, mala'iku sun tafo kenan. A lokacin ba zai iya magana ba. In sun zo ya gansu, sun zo lokacin da za su ɗauki ran, to shi kenan, ku dai kuna ganin shi amma shi kuma ya san abin da yake gani. Wa qila man raq, a lokacin da aka zo ga mala'ikun sun zo, ko mala'iku da yawa ne suke zuwa lokacin da za a ɗauki rai, amma duk za su zo, to su waye za su ɗauka?
Su waye ne za su ɗauka? Mala'ikun da za su ɗauka mala'ikun rahama ne ko kuma mala'ikun azaba ne wanda za su yi sama da ran? Idan mumini ne, kenan mala'ikun rahama ne za su yi sama da ran shi. Idan wanda ba mumini ba ne ba, kenan mala'ikun da za su yi ɗauki ran su tafi da shi su ne mai mala'ikun azaba. To a nan ana nan waltaffati saqu bisa, a lokacin mutuwa ta zo, gashi shi abin da yake gani, yana ganin mala'iku, ga 'yan uwan shi kuma suna gani cewa lalle fa wani mutuwa zai, lokacin mutuwa ya zo, ba yadda za a yi. Su ma mala'iku suna nan, abin da suka zo yi shine ɗaukar ran wannan bawan Allah da shi za a ɗauke shi. Shi kan yanzu shi kenan kaman kiyamarsa ta fara, duk da ba kiyama ba ce ba, ko an ɗauki ransa, rayuwar da zai fara ita ce rayuwa ce wadda zai ta barzakh, ba wai rayuwa ce wadda za a ce khalas zai tafi.
Kai ma ku tafi gida. Yawwa. Sai dai a dinga yawo.
A wannan lokacin kawai mutuwa ta zo kenan, mutuwa ta zo kuma masu ɗaukar rai sun zo. A nan abin da muke ta faɗa cewa mutum ya tuba, babu magana, ba zai ma iya magana da wanda yake kusa da shi ba, balle kuma a ce ya tuba, babu mutum tuba. In har sun riga sun zo, ga su nan yana ganin su, shikenan bakinsa ba zai iya yin magana ba, amma shi yana gani. Akwai wadda cikin ɗan lokaci kaɗan za a ɗauki ran, akwai wadda sai an ɗau lokaci, akwai wadda za su ce to ba mu ranka, su za su gaya mar ba mu ranka saboda abin da yake aikatawa, su za su nemi mai ciro mana ranka da kanka. To duk wanda kuma za a mar wannan abin ba zai yi kyau ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ina muke karantawa ne a karamar kalla? Wa qila man raq, waye zai yi sama da ran a cikin mala'iku, wa zai ɗauka? Wa zanna annahu al-firaq wal taffati saqu bisaq ila rabbika yawma idhin al-masaq. A wannan ranar shi ya tabbatar duniya ya barta, ina zai tafi? Kaman kiyamarsa ce, yau ita ce farkon ranan da zai fara ganin azaba, a ranan ne zai fara shan wahala wadda bai taɓa ganin irin wannan wahalan ba. Kuma duk wani bayani da wasu ababe da za a yi yanzu kan ta ƙare, wajen Ubangijinka za ka je, a nan za ka tarar da duk abubuwan da ka yi. Fala saddaqa wala salla, shi kuma wannan mutumin ba sallah ba sadaka, bai ma yi imani ba balle ya sadaka, balle ya sadaka, balle kuma a ce yayi me, yayi sallah. Walakin kaddaba wa tawalla, shi kawai abin da yayi shine ya ƙaryata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya juya baya, ya ƙi ya bi me, ya ba abin da aka ce ya bi. Ko wa'azi ake mar baya ji, yana ganin suna ɓata lokacin su ne, yanzu suna tunanin zan daina abin da nake yi, to in na daina ya zan yi da mutanen da nake da su, kuma ya za a yi kaza? Ci gaba da yin kayanka, ba wanda ya isa ya ɗage mutum daga wani abu da ya ƙudurce a ransa ya dawo da shi kan hanya daidai. Abin da yake kan wanda yake isarwa ko shi waye ne, shine ya isar da saƙon da yake ɗauke da shi. Idan aya ne, ya fassara ayar da take gabansa kawai, in ya fassara shi ya wuce. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an ce mara innaka la tahdi man ahbabta, ina kuma ga sauran mutane. Saboda haka idan wannan ranan ta zo, to mutum zai san irin bayanin da zai je wa Ubangiji. Wanda aka yi mar wa'azi bai ji ba, an faɗi gaskiya bai ji ba, la'alla ma sallan ma sai ya ga dama zai yi. Akwai wanda yake sallah amma yana shirka, sallarsa ba ta karɓuwa. Sallah ba sa haɗuwa da shirka. In kana shirka khalas kenan, ka fice daga wani abu na cikin musulunci, ka zama mushriki. Tunda ka zama mushriki, in ka zo a me za ka yi sallah? To akwai wanda kuma shi sallan ne ma kawai baya yi, ya kafirce, kuma ba sadaka ba komai. Walakin kaddaba wa tawalla, kuma ya ƙaryata komai ya juya baya. Thumma dhahaba ila ahlihi yatamatta, yama ji yana zuwa wajen iyalansa da ƴan uwansa da yana jiji da kai, yana jin shi ya kai ya kawo, yana faɗa wa mutanensa, su wayancan me suke wa'azi a mutane, me suke faɗa, me ma suka sani, yanzu mu za a je a wa kaza, yanzu mu za. Allah madaukakin sarki ya ce aula laka fa aula, thumma aula laka fa aula. Kamar tsinuwa ce da Allah madaukakin sarki yayi tar ga wanda zai yi irin wannan abu. Kuma an sace martar a ce mutum Bawa ɗan adam, kai ne zaka juya baya a gaskiya, ka ƙi ka bi, kama ƙi wani ma ƙi yayi imani a kai. Shi Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ahsabul insanu an yutraka suda. Wai ɗan adam haka yake tunani za a bar shi haka kawai a halicce shi ba tare da an nuna mar wasu hanyoyi guda biyu da zai bi ba? In na shirya ne ya bi, idan yana so ya shirya gashi, in yana so ya abu ne gashi, ka je ka yi abu. Amma asali da aka halicce ka ba a bar ka haka kawai ba, a'a, an aiko maka da shari'a, kamar yadda kullum dai muna maimaitawa, saboda shari'a ne ita ce asalin abin da take ɗora mutum akan turba mai kyau wanda in ka bi sai ka wanye lafiya. Yasa Allah madaukakin sarki ya ce wallahi ba haka aka barka ba, da aka halicce ka to an kallafa maka abubuwan da za ka yi, da aka halicce ka an hana ka ababen da aka ce wannan haramun ne kar ka yi, wannan kuma aka ce wajibi ne ka je ka yi. Allah kuma bai taɓa barin ka ba sai ya jarabce ka da wasu abubuwa. Rashin lafiya ne sai ya jarabce ka, wani lokaci talauci ne, wani lokaci ɓacin rai, wani lokaci dole Allah sai ya maka haka, saboda shi ya halicce ka kuma zai ba wannan ne saboda ya ga ya za ka yi. Duk wannan ababen da Allah madaukakin sarki yake jarabtar mutum da su, yana jarabtansa ne ya ga yaya zai yi da wannan abin da Allah ya jarabce shi da shi. Amma duk abin da aka jarabce ka da shi, ba a ce ka bar addininka ba, ba a ce ka bauta wa Ubangijinka ba, ba a ce ka je ka ɗauki mataki da kanka ba. A'a, Allah ya jarabce ka da wannan abubuwan, haka ya so ya maka.
Wannan ma yana baki.
Allah kaman tambaya ake bayan Allah madaukakin sarki ya ce ayahsabul insanu an yutraka suda alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. Wannan shine Ubangiji kenan. Anan Allah madaukakin sarki yana faɗa wa ɗan adam, wai ba ɗan adam ɗin nan shine asalin ƙwan halitta ba ne wadda ya haɗu a cikin mahaifa, bayan ya haɗu a cikin mahaifa yana nan a ƙwayin halitta har ya zo ya zama jini, har ya zo ya zama tsoka, har ya zo ya zama abin da zai zama, har a zo ranar da za a turo da mala'ika ya tambaya cewa gashi nan yanzu ya kai lokaci kaza, to za a rubuta ajalinsa, za a rubuta arzikinsa, za a rubuta kaza, za a rubuta kaza. Shi ɗan adam ɗin da ya girma yanzu ya kai inda ya kai, ya manta ne cewa wannan shine asalin shi? Idan yana jiji da kai, ya manta cewa ga can asalin shi wanda yana nan asalin shi wani abu ne wanda ake ƙi a ce yana nan yana ɗugon ƙwayan halitta, sannan ya dawo ya zama jini, sannan ya dawo ya zama tsoka, sannan ya dawo. Ai asalinka idan ka duba za ka ga wani irin abu ne, amma haka Allah maɗaukacin sarki ya ga daman ya yi ka a haka. To saboda haka ai sai ka cire wani girman kai ko wani abu makamancin haka, sai ka san wadda ya maka wannan abun fa to shi ya isa ya komai, tunda baka aka samar da kai, a wani irin yanayi aka samar da kai, yanayin da ka san ba wadda zai iya wannan sai Ubangiji, sai wadda yake da cikakken iko. Amma in ba wadda yake da cikakken iko ba, a ce an haɗa ƙwayan halitta na ɗaya mace da na ɗaya namiji, a ajiye, a taskance shi, ya ɗau lokaci, ya kai wata 6 a haifar ko kuma wata 9 a haifar ko wani abu makamancin haka, ai kai ka san babu wadda zai iya wannan sai wadda yake da cikakken iko akan komai. To idan ka san haka ne, to me zai hana ka zo ka bauta mar kamar da'a? Ai Allah maɗaukacin sarki shi ya halicci kowa, ya halicci komai, kuma ya ƙaddara wa mutane duk abin da za su yi tun daga wannan lokacin da yake ɗigon ƙwayan halitta har lokacin da zai mutu. Tunda Allah maɗaukacin sarki shi ne ya rubuta abin da zai faru a duniya kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Allah maɗaukacin sarki ya rubuta duk abin da zai faru. Duka Allah maɗaukacin sarki ya rubuta tun kafin a halicci duniya, kafin a halicci sama, kafin a halicci ƙasa. To Allah maɗaukacin sarki ya rubuta wani zai rayu lokaci kaza, bayan ya rayu lokaci kaza zai aikata aiki kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Kuma Allah ba zalunci yayi ba. Da ya halicci wannan mutumin, Tun a lokacin shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicci wannan mutumin, amma ya bar shi da zuciyarsa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da yake zuciyan kowa, saboda shi ne a alamul ghaibi wa shahada. To tun da haka ne, Allah ya san kenan duk abin da yake ranka, Allah ya san duk abin da za ka yi, amma fa ya baka dama ka gyara. Saboda wannan ana cewa wannan kitaba ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta duk abin da zai faru kafin a halicci duniya da shekara 50,000, wannan ita ce kitaba azaliya, ma'ana kitaba wacce take azali tun da aka yi ta. Bayan wannan kitaban, Allah Maɗaukakin sarki akwai wani kitaba da aka yi. In aka ce kitaba, kamar an rubuta abu ajiye. To Allah Maɗaukakin sarki an rubuta abin da zai faru a duniya gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Bayan wannan, Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci annabi Adam. Bayan an halicci annabi Adam, bayan halittar annabi Adam, abin da ya faru shine Allah Maɗaukakin sarki, akwai matsala ne? Bayan halittar annabi Adam, Allah Maɗaukakin sarki akwai wani abu da aka yi, shine aka ramaka Allah wa idh akhadha rabbuka min bani Adam.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idh akhadha rabbuka min bani adama. A nan Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labarin abin da ya faru bayan kitaba da aka yi azaliya. Abin da ya kawo bayanin wannan kitaba azaliya, ai a nan da Allah Maɗaukakin sarki ya ce alam yakunu nutfatan min maniyyin yumna ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى. أي أن تورى da mala'ika, mala'ikan wanda yake rubutawa, yadda muka haddace hadisin a cikin arba'un hadith, za a tura da mala'ika, mala'ikan zai rubuta shi dan wuta ne, shi dan aljanna ne, shaqiyun ne, sa'idun ne, duka ai kowa san da wannan hadisin. To kafin wannan rubutun akwai wasu rubututtuka da Allah maɗaukacin sarki yayi. Akwai rubutu da Allah maɗaukacin sarki yayi, shi yasa na kawo kitaba azaliya, ma'ana Allah maɗaukacin sarki ya rubuta duk abin da zai faru kafin a halicci duniya da shekara 50,000. Sannan bayan da Allah maɗaukacin sarki ya halicci annabi Adam, to a wannan lokacin sai Allah maɗaukacin sarki aka yi wani kitaba da ake ce mata kitabatu yawmul mithaq, ma'ana wannan ranan kamar ranan ɗaukan alkawari, wanda malamai sun yi ta magana a kai. Wannan a lokacin Allah maɗaukacin sarki ya fito da mutane kamar ƙwayan zarra, suka fito kowa da kowa gashi nan tun lokacin da aka halicci annabi Adam. Sai aka fito da kowa da kowa, da aka fito da kowa da kowa, Allah maɗaukacin sarki sai yake tambayan ‘ya'yan annabi Adam cewa alastu bi rabbikum, shin ba ni ba ne Ubangijinku? Gaba ɗaya sai muka ce bala shahidna. Kowa ya amince ce tabbas Ubangiji kai ne Ubangijinmu, kuma mun yi imani kai ne Ubangijinmu. Wani waje malamai suka ce bayan mutane Allah ya tambaye su alastu bi rabbikum qalu bala, sai mutane suka ce tabbas Ubangiji kai ne Ubangijinmu. Bayan suna rufe bakinsu sai mala'iku suka ce shahidna, mu ba mun yi shaida an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin.
Kar ranar tashin alkiyama kuma ku zo ku ce to mu mun manta da wannan ɗaukan alƙawarin da muka yi. Saboda haka kowa ya je ya yi abin da ya yi ya ga dama, ya je ya yi ya ga abin da ya ga dama, da ƙarshe kuma zai iya zuwa ya ce a to ai ni ban san hukuncin kaza ba shi yasa na yi, ni ban san wannan. Wani fassara ne. Wasu malamai akwai maganganu da yawa a cikin wannan, amma wannan karatu ne na awa ɗaya. Sai dai wasu malamai da suka ce a'a, mutane ne suka ce shahidna, qalu bala shahidna, da duk bayanin da suka yi cewa ranar tashin kiyama kar a zo a ce kaza da kaza, mutane ne. Wasu suka zo suka ce to idan haka ne ai mutum ya ɗau alƙawari ne akan abin da ma bai sani ba, tunda lokacin kaman ƙwayan zarra aka fito da mutane, sannan kowa ya ɗauki alƙawarin cewa eh ya yarda da Ubangiji. Ma'anan ka yarda da Ubangiji shine me? Duk abin da ya ce ka yi za ka yi, abin da ya ce ka bari za ka bari. To kenan daga baya idan ka zo ka saba wa Allah, Allah Maɗaukakin sarki zai kama ka da laifin cewa ai ka yi imani tun ma kana lokaci kaza, kuma da ka zo an haife ka kaga komai da komai ka yi imani, sannan ka zo ka saba wa Allah. Wannan wasu malamai ne suka faɗa. Almuhim abin da nake so na isar shine Allah Maɗaukakin sarki ya yi rubutu kusan ɗaya, biyu, uku, ko ya ba da umarnin yin rubutu kusan guda biyar. Yanzu mun faɗi guda biyu. Na farko shine kitaba wacce take mecece ɗalibai, kitaba azaliya. Wannan ita ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta kafin a halicci sama da ƙasa da shekara 50,000, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Bayan an halicci annabi Adam kuma, da aka halicci annabi Adam akwai wani ne a nan a cikinmu? Babu, saboda duka 'ya'yan annabi Adam ne. To amma ƙudura ce da iko ta Ubangiji ya sa bayan ya halicce shi ya fito da 'ya'yan annabi Adam gaba ɗaya ta bayansa, ya zamto kaman ƙwayan zarra, kowa kuma yana nan har aka yi magana da shi kuma ya ba da amsa, aka yi komai da komai. Wannan haka wasu malamai suka faɗa, duk da akwai wanda suka ɗan yi ƙarin bayani a cikin malamai. Bayan wannan rubutu da Allah Maɗaukakin sarki aka yi, to akwai wani rubutu da ake yi. Shi wannan rubutun shine wannan na uku. Yanzu a nan na farko Allah ya san duk abin da zai faru, kuma yana nan a lauhin mahfuz, yana nan a ajiye, babu wani abin da zai canza a cikin wannan rubutu da aka yi. Bayan wannan sai kitaba na yawmul mithaq wanda aka yi lokacin da aka halicci annabi Adam. Bayan wannan rubutu sai rubutu na uku, shine wanda aka yi lokacin da kake cikin mahaifa. Lokacin da kake cikin mahaifa, wannan mala'ikan da ya zo baka gan shi ba, baka san yaya aka yi ba, amma dai an haife ka haka girma ka tsinci kanka kana jin ka kai kafi kowa. Amma tun lokacin da kake cikin cikin mahaifiyarka, a lokacin mala'ikan nan ya zo, yana zuwa tun lokacin da aka samu ciki na farko, zai ce ai rab nutfa, ai rab mudgha, ai rab alaqa, ai rab komai ya faru zai sanar da Ubangiji cewa yanzu yana mataki kaza, yana mataki kaza, yana mataki kaza, yana mataki kaza, yana cika wata 4. To a nan lokacin za a rubuta ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, mai kuɗi ne, talaka ne, kaza ne shi, kaza ne shi. Ana gama wannan, an rufe wannan littafin, amma wannan littafin akwai bayani a kansa. Sai mai kuma sai rubutu na huɗu. Yanzu an yi rubutu na nawa? Na uku. Saura na huɗu kenan. Rubutu na huɗu shine ake yi yaushe? Lailatul Qadr da ake faɗa. A wannan ranar ana rubuta abin da zai faru a shekara. Shine ake cewa kitaba umriya. Lala, wancan ita uku ita ce umriya. Kitaba sanawiyya, ma'ana ana rubuta abin da zai faru da ɗan adam na tsawon shekara. Duk ranar Lailatul Qadr da ake faɗa, da ake cewa ka tashi ka je ka yi sallah, ka tashi ka je ka bauta wa Ubangijinka, kar ka yi bacci a wannan ranar, ka roƙi duk abin da kake buƙata. To ai ranar tana da abin da sauran ranaku ba su da shi ne, ko in ce daren tana da abin da sauran dare na duniya gaba ɗaya ba su da shi, saboda a ranar za a rubuta abin da zai faru a shekara duka. Wani zai yi kuɗi, wani zai talauci, wani zai je hajji, wani zai je umara, wani kuma zai mutu, wani kuma zai yi kaza, wani kuma zai yi kaza, wani zai yi ziyara. Saboda ai an ce in mutum yana ziyara arzikinsa yana ƙaruwa kuma ana ƙara mai nisan kwana. Ziyara da ake faɗa, Wata fa'ida. Ziyara da ake faɗa wacce take sa albarka cikin rayuwar mutum, ziyara mai ma'ana. Yaya ziyara mai ma'ana take? Kana da 'yan uwa kuma kana da ɗan wadata, duk lokacin da zaka je wurin 'yan uwanka nan to ka je musu da wani abu a hannunka, saboda za su ji daɗin ziyarar da ka je. Amma ba ziyara busasshiya ba, kana da abu a hannunka za ka je ziyaran ba komai, an je dai an gaisa an wuce. To me ka amfanar da su? Kawai dai sun ɗan ganka, ai a waya ma za su iya jin sautinka, su iya jin kana lafiya ko baka da lafiya. Amma duk wanda yake da ɗan wani abu a hannunsa, to duk yadda zai je ziyara, in sati sati ne ko wata wata ne, ɗan 500, 1000, abin da dai bai fi ƙarfinsa ba, yana bayarwa mai ake cewa? Allah ya albarka, Allah kiyaye, Allah tsare, Allah tsare, Allah zai kiyaye, Allah zai tsare, kuma Allah zai albarka. Amma in ka je an gaisa, ya kwana biyu, lafiya kalau, ya kowa lafiya, lafiya kalau, sai ka tashi ka fita. Kuma kana da ikon ka iya kyautata musu, kana da ikon ka ba su, sai ka ƙi ka ba su, ba ka samu full ladana mai ziyaran ba, saboda kana da wani abun da za ka iya. In ba abun da za ka iya yi sai wannan, ba a ce maka dole ka je ka ko sata ka je ka ba su ba, a'a, wannan kan ka je. Amma kana da kuɗi, in ka je ka ɗan bayar a wannan, ka ɗan ba a wancan, ka ɗan ba a wannan, za ka sa musu daɗi a cikin ransu, za su ji daɗin ka, sai Allah maɗaukacin sarki ya sa maka albarka cikin rayuwarka, sai Allah ya sa albarka cikin neman da kake yi, saboda da ka kai musu ziyara, bayan ka yi abin da ake so kuma ka faranta musu ransu, sai suka ji daɗi, sai suka maka addu'a. To mutumin da yake cikin jin daɗi saboda abin da kamar sai maka addu'a, so da yawa Allah yana karɓar addu'a, sai Allah ya karɓa saboda ka kwaranyar mar da wani abu wanda la'alla daman yana da buƙatar kuɗin amma ba zai iya tambayan ka ba. La'alla yana cikin wani damuwa amma yana ga ba sai ya faɗa ma ba. To kai kuma da ka je sai kai, kaga ziyarar ta yi kyau. To shi yasa wanda yake yawaita ziyara kuma yana kyautatawa, za ga Allah madaukakin sarki yana yalwata mar shi ma abin da yake da shi. Amma wanda yake ƙanƙamo, duk abin da ya samu kawai ya tara, sai ga Allah ya bar shi da ƙanƙaman nasa, sai abin ya ƙi taruwa, abin ya ƙi taruwa, yayi yayi yayi, abin ya ƙi taruwa. Amma wanda ya sake cewa Allah ne yake tarawa, kuma tunda Allah ya bani, to ni ma zan kyautata a wanda ya dace na kyautata ma. Saboda ai ko kana da kuɗi, ai ba kowa da kowa ba ne sai ka kyautata ma. Kai za ka kyautata a wasu, wani ma zai kyautata a wasu, wani ma zai kyautata a wasu. Wallahi da kowane mai kuɗi ko wanda yake da ɗan wadata yana kyautata wa iya wa'yadda suke ƙasansa ko wa'yadda suke jikinsa, da babu talauci. In ya kyautata a wannan, wannan ma ya kyautata a wancan, wannan ma ya kyautata a wancan, la'alla ko zakka ce wani ya ba a wani wanda zai iya cin zakkan shi, sai ba shi da kima. Da ya karɓi wannan zakkan, kafin shekara sai ya dinga sana'a, Allah madaukakin sarki ya sa albarka, a wani shekara sai shi ma ya ba da zakka. Zakka ba tsinka ta ake ba, akwai wanda suke tsinka zakka. Zakkarsa la'alla 100,000 ne, sai ce to bari ya raba 1,000 sai ba a mutane 100. Me kai musu? Me kai musu? Ko ya ba da zakkan yana ga ya kyautata musu. In ka ba da zakka ba kyautata kai a mutum ba, hakkinsa ka bashi. In ka ba da zakka ba kyautata a mutum kai ba, hakkinsa ka bashi. To ka riƙe kayanka mana, in ka riƙe ina za ka kai? Sai ya lalata maka dukiyanka. Amma Allah maɗaukacin sarki sai ya sanya wasu mutane, su kuma in ka ba su wannan sai su ji daɗi. To amma da yake ɗan adam shi mai taurin kai ne, wani sai ya ƙi ma ya ba da zakka. Yana ji yana ji, la'alla Allah yana son shi da alheri, sai ka ga wani abin ya same shi ko wani abin ya same shi, la'alla ya tunani sai ya gane ni fa bana kaza bana kaza, sai ya dawo sai ya gyara. In ya gyara, Allah maɗaukacin sarki sai ya samar albarka cikin al'amuransa. Abin da ya kawo wannan bayani shine mai ana rubuta ababen da kwana 10 ƙarshe kenan, lokacin da ake samun Lailatul Qadr. A wannan rana ana rubutu. In aka rubuta kuma abin da aka rubuta shi zai faru. Wani zai ce to me yasa aka yi ta yi? An yi rubutu na farko kafin a halicci duniya. An zo an sake yin rubutu yaushe? Lokacin da aka halicci Annabi Adam. An zo an sake rubutawa lokacin da mutum yake cikin mahaifa. An zo an sake rubutawa yaushe? Ranan yaushe? Lailatul Qadr ko?
Ko a kai da nake faɗa, Lailatul Qadar ai an yi rubutu, an samu rubutu huɗu, akwai na biyar ko babu ne? Akwai na biyar, shine abin da yake faruwa kullum. Allah Maɗaukakin sarki ne yake ƙaddarawa. Yau abin da zai faru kaza ne, gobe abin da zai faru kaza ne. Duk wa'annan kitabobi da aka faɗa, kowace da aya ko hadisi da take tabbatarwa cewa lokaci kaza an yi kaza, lokaci kaza an yi kaza, lokaci kaza an yi kaza. Wani dole ne mutum inda yana da tunani zai tsaya ya gani. To wai da an taƙaita da wannan kitaba azaliya ta farkon nan, ai da kawai shi kenan. Allah madaukakin sarki ya bar kitaba umriya da kuma kitaba wacce ake yin ta ta daren Lailatul Qadari. Wa'annan ana iya yi, ana iya shafe wani abu daga ciki. Mutumin da aka rubuta shi a cikin mahaifiyarsa da wani abu, sai kuma ya zo Allah daman ya riga ya rubuta a kitaba azaliya cewa shi kaza zai zama, amma a cikin mahaifiyarsa kuma mala'ika an ce yayi kaza. Saboda me? Saboda Allah ya san lokacin da yake aikata wani abu, yana aikatawa, yana aikatawa, zai zo ya canza ya koma kaza. To sai a goge wannan na cikin mahaifiyar tasa. Ranan Lailatul Qadari, wannan daren, sai a rubuta mar wani abu. Ai Allah ne ya faɗa, akramaka Allah, yamhu Allahu ma yasha'u.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Allah madaukakin sarki shine yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. A cikin abin da aka rubuta, haka wasu malamai suka faɗa. In na zo na ce haka malamai wasu suka faɗa, ma'anan haka akwai wasu malaman yadda suka fassara ayan su kuma shigen irin wannan fassara ne. Shi yasa in ka zo amana ce sai ka ce wasu malaman sun faɗa, amma wanda suka faɗa ɗin ba wai malamai ne irin ƙananan malamai, a'a, tabi'ai, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu da suka zo sai suka fassara. Abin da yasa ba ma kawowa nasi wani lokaci mu jawo mu jawo, saboda lokacin ba zai ishe mu ba, saboda lokacin ba zai ishe mu ba. Amma duk abin da muke kawo, muna kawowa ne nasi hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani. To amma kawai sai mu faɗa cewa ga kuma wasu malamai sun ce kaza, duk wanda yake buƙata kuma zai je ga abin a larabci kaza ne. Shikenan. Allah madaukakin sarki da suka ce Allahu ma yasha wa yuthbit, shine akwai abin da Allah madaukakin sarki ya ba da dama a rubutu guda biyu. Akwai rubutu guda biyu wanda duka na mala'iku ne. Waye ne yake rubutu a cikin mahaifa na ɗa lokacin da ake tura wa aka tura mala'ika, shi yake rubutawa. Rubutu da ake yi na daren Lailatul Qadari mala'iku suke rubutawa. To a cikin wannan yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, Allah yana iya goge wani abu, ya sa su goge wani abu, wa yuthbit, ya tabbatar da wani abu. Wa indahu Ummul kitab, amma asalin kitaba azaliya kuma yana wajen Ubangiji, wannan baya canzawa, ba yadda za a iya canza. Wanda wasu malaman suka ce a'a, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit, ai idan mutum ya mutu sai a goge shi daga cikin wanda suke rayayyu ne, wane ya mutu, wa yuthbit, wanda kuma ya wayi gari bai mutu ba sai a bar shi a inda yake. Wa indahu Ummul kitab, da yadda su ma suka fassara. Amma dai ahammu shay, abin da nake son isarwa shine wannan da Allah madaukakin sarki yake faɗawa mai kangararrun mutane ko kafirai ko wanda suke saɓawa Allah, cewa wai kai ɗin asalinka ba ƙwayan halitta ba ne, sannan ka dawo ka zama kaza, sannan ka dawo ka zama kaza, sannan aka zo aka halicci namiji da mace. Yanzu wadda ya yi wannan aikin, kana ɗigon halitta, ɗigon halitta fa, ƙwan halitta, ka zo ka zama kaza, ka zama kaza, yanzu wannan ba zai iya da kai ba? Yanzu wanda ya yi halitta, idan ka rasu sai kake tunanin ba zai iya tada kai ba? Ai ku ka zama cikakken wadda in aka ce baka da hankali, daman ba hankali. Amma inda hankali, wadda ya halitta, halittar ne ya fi wahala ko ta da halittar ne ya fi wahala? Ai idan kana da a misali a duniyance, idan kana da mota ta yi accident, ta yi kwatsa-kwatsa, ai bakaniki zai iya gyara ba.
Amma da Allah makaniki ba zai iya haɗa mota ba. A ce shi ne ya ƙirƙire ta. To kaga ai wanda ya ƙirƙiri motar idan yana da fasaha, shi kuma zai iya tada ta cikin ƙanƙanin lokaci. To balle ubangijin da ya halitta, wanda ya samo ka daga babu, sannan aka samo ka daga ƙwayan halitta, aka zo aka haɗa ka zama kaza, ka zama kaza. Ai shi wannan ubangijin shi ne zai yi mai zai tada kai lokacin da yake so. Wani ana raddi ne ga suwaye? Ga kafiran da suke cewa idan mutum ya mutu shikenan labarinsa ya wuce, ba za a sake tada shi ba. Akan haka kuma har muka ɗan kawo wani fa'ida, wanda fa'idan yana buƙatan bayani ne sosai. La'alla za a ji, amma ba za a fahimci abin sosai ba, cewa an yi kitaba, an yi rubutu lokaci kaza, an yi rubutu lokaci kaza, an yi rubutu lokaci kaza. Wannan wani abu ne da yake da alaƙa da ƙaddara. Kamar yadda na faɗa, wani lokaci za mu samu awa 1 ko awa 2 mu yi magana akan ƙaddara, saboda in aka fara ma, idan baka ga abin daga farko ko baka ji abin daga farko ba, za ka ji kai baka gane ba. Za ka ga kana buƙatan bayani sosai. Za ka ga a'a, to yayi kaza, ko ma ka dinga tuhume tuhume, to me yasa akai kaza, to me yasa akai kaza. Ba ruwanka, abu ne da yake da buƙata da imani. Kawai ka yi imani da abin a yadda ka ji yadda Allah ya faɗa, shikenan, kai ya ishe ka wannan. A nan muka zo ƙarshen wannan sura, kuma a nan za mu dakata. Abin da na faɗa daidai, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu tarayya da ku cikin lada. Abin da kuma na kuskure, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mu. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Akramaka Allah, amana addu'a saboda yanayin da ake ciki.
صلى على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الذين على صلاتهم ينفقوا في كانت تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله